Share hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Share hawaye Kausar, ki sawarin ki salama, kuma yana da iyaka, wataran sai labari.
E zuciyata da ruhin jikina suna ƙaunar ki. Ta yaya zan jure idan an kace yin barki? Kausar shakurminki, cire damuwar duka ranki. Duk abin da kike so, ba zan kasa yi miki shi ba. Mar'atu Saliha, mai wanke zuciya. Ni fa ina nan da ke da'iman, ba za mu yi rabo ba. Ah, ah, oh, ah.
Musbahu, wato Musbahu, fitowa ta ɗin nan na ji motsin zuwanka. Shi yasa na fito domin in cire maka kokwanton da wasu shaɗamun mutane suka sama a cikin zuciya. Saboda na ji saƙonka a wajen Na'ima cewa za ka turo a zo a karɓi kuɗin auren da suka kawo.
Gaskiya ne.
To Na'ima ‘yata ce, ba ta taɓa yin aure ba, kuma ban taɓa jin ta aure wani ba. Idan da wanda ya cancanta ya ɗaura mata aure, ni, tunda ni ne mahaifinta, kuma ga ni da raina ban mutu ba, ballantana a ce wani ya wakilce ni wajen ɗaurin aurenta ko wani waliyinta. To saboda haka waccan magana da aka gaya maka ƙarya ce. Na'ima ba taɓa yin aure ba. Ko da ke ban ga laifin ku. Ko ni ne aka gaya wannan magana, dole in ji wani abu a cikin zuciyata. To saboda haka tunda abin ya zo da haka, ka je ka shaida wa iyayenka cewa idan Allah ya kai mu da magariban nan, su zo su karɓi kuɗin da suka kawo.
Baba, don girman Allah, tun da wannan abin ya zo a haka, dama ban riga da na sanar da iyayena. Amma dan Allah, dan Annabi ina neman afuwa. Wannan maganar a batta iyana. Dan Allah, dama ban riga da na sanar ba.
Waccan magana da na gaya maka ka gamsu da ita?
Na gamsu.
To shikenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ka gaida gida.
Gaishe da mutanen gida.
Hamis kenan, ka ga dama haka rayuwa take. Shi yasa duk lokacin da mutum zai yi abu, ya san shi kamun ya yanke hukunci. Ka ga yanzu gaskiya ta fito ka ji ta da kunnenka. Ni kaina na ji daɗin haka.
Ni ma na ji daɗin haka, kuma ina mai baki haƙuri da duk abubuwan da suka faru.
Ai ba kai ya kamata a ce ka bani haƙuri ba, ni ya kamata a ce na baka. Tunda kai aka yi wa laifi. Amma mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Babu komai. Ni ma na ji daɗin gane cewar waccan maganar da wancan bawan Allah ya faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Haka Allah yake ikonsa.
Ka ga yanzu Allah ya riga ya ƙadarta sai ka zama miji a gare ni, ni kuma sai na zama mata a gare ka.
Haka ne. To, ni zan wuce.
Ok, to shi kenan, Allah ya kiyaye hanya. Na gode sosai.
Kula min da kanki.
To.
Bara'atu. Ai wala ba ki da mutunci Bara'atu, har yanzu baki zo ba. Eh wallahi na fita ne, kin san zama guri ɗaya wallahi ba na so, na gaji da zama guri ɗaya, na ɗan fito na ga gari sannan kuma sai na je na ɗan yi shopping kafin na da gida. To shikenan ƙawata, ba matsala, sai kin zo. Okay, bye bye, sai anjima. Okay, to sai mun yi magana.
Amma gaskiya Soban baka da kirki. Yanzu a ce haɗuwa ko a titi sai ta gagara. Duk yadda muke da kai, amma haɗuwa sai ta gagara a dinga ɗan gaisawa. Gaskiya baka da kirki wallahi.
Wallahi Kabiru ba haka ba ne. Abubuwan ne yanzu komai sai a hankali.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya ina cikin damuwa, kuma damuwa mai tsanani wallahi ita nake ciki Kabiru.
To wace irin damuwa kuma?
Wallahi ina zaune Umma ta ce lallai a yanzu halin da ake ciki taimun umarni sai na ƙara mace ta uku.
Share hawaye Kausar, ki
Aure na uku?
Ƙwarai kuwa, ta uku.
sawarin ki
Yanzu a shekarunka Umma take dagewa ka ƙara aure na uku?
To ya zan yi?
Kai, amma dai gaskiya dai Umma ta dai matsanta. Wallahi, wai me yasa wasu iyayen yanzu sai kaga suna takurawa yara akan abubuwan da zai zama matsantawa ne?
Kai dai kawai Kabiru bari. Dole iyayenmu sai dai mu ci gaba da haƙuri da su har Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya raba mu da su lafiya.
To ni ma fa a yanzu haka a cikin irin wannan matsalar nake. Ka duba shekaru irin na baba. Wai haka kawai ya je ya auro wata ƴar ƙaramar yarinya. Yanzu ta zo ba biyayya sai wahalar da shi take yi. Iya shegen yau daban na gobe daban. Ni ko sai na shirya mata gadar zare wata ran. Na ɓoyo bulalata. Na yi sa'a na zo gidan oga baya nan. Ai na zunguro ta sai ta hau. Ta ɗauka irin baba ne ta fara mun rashin kunya. Ai na samu na zane mata jikinta. Ana cikin haka sai ga baba ya zo. Ai ya fatattake ni ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Yace in akan wannan yarinyar fa zan dinga cizguna yarinyar nan wallahi fa zai iya tsine ni. Ni yanzu halin da ake ciki ma na haƙura da shiga gidan sai dai in je in gaishe shi in bashi ɗan abin da zan bashi na neman albarka in tafi. Ka ji halin ni ma da nake ciki.
Ai ko gaskiya Kabiru, kar ka bari wani abu ya haɗa ka da mahaifinka wanda har zai tsine ma albarka. Domin duk mutumin da ya bari iyayensa suka tsine mai to ba zai taɓa albarka ba a rayuwarsa. Kar ka kuskura kai haka.
Ai shi ne.
To dama yanzu zan je gidanku ne. Na je na samu mahaifinka na gaya mai cewa ga halin da Umma ta sani a ciki. Domin shi kaɗai ne zai iya gaya mata ta ji. In ba shi ba ba wanda zai gaya mata ta ji. Kuma sai na haɗu da kai a hanya.
Gaskiya ne.
Yanzu da kanan can na tafi.
Gaskiya ne. To, to Allah ya taimaka, Allah ya sa in ya shiga zancen umman ta fahimce shi.
Ba komai zan je gidan insha. Amin amin.
Eh Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. To shikenan Kabiru.
Yawwa to shikenan sai an jima Soban.
Sai an jima. Yawwa.
Yawwa.
Yawwa sai an jima.
Kaga da ana ɗan tsaya kusa da wancan mutumin.
Khadija,
An sauka.
ina za ki je ne?
Wallahi na ɗan fito ne in ga gari. Ka san zama guri ɗaya ba zai yiwu ba. Sai dole ina fitowa ina ɗan ganin gari ina kai ziyara shi yasa na fito. Ina zuwa?
Ina zan je? Ni ya kamata na tambaye ki ina za ki je ko ni za ki tambaya? Ina za ki je? Wai Khadija me ka ɗau aure ne?
Haba Sauba, kawai dan na tambaye ka ina zaka je sai ka tsaya kana ta wani ƙananun maganganu. Ok, dama kawai zaman gidan ne na ji ya ishe ni shine nace bari in fito in sha iska sannan na koma gida amma kar ka damu ba daɗewa zan ba zan dawo.
Shakatawa. Wai ke Khadija me ka ɗau aure ne? Dan Allah dan Annabi me kika ɗau aure? Aure fa mutuncin ƴa mace fa gidanta. Dukkan ƴa mace da duk wani abu da za ta yi gidan mijinta shine mutuncinta. Amma kina mata aure Kin fito ji shigar da kike. Wannan ba irin shiga ce ta al'adar mu ba. Ki ji tsoron Allah. Yanzu wannan shigar da yake ba wanda zai ganke ce mata aure ce. Haka ake?
Haba Sauban, yanzu dan Allah ne aibu ko kuma illa a shigar nan tawa. Haba Sauban, kai ko da yaushe baka rasa abin faɗa, haba.
Jibi mayafi, jibi gilas da yake sa, jibi shigar da kike saboda Allah da Annabi. Gaskiya Khadija, wannan ba tsari ba ne.
Yanzu dai ba wannan ba, ga wannan.
Ni zaki ba kuɗi? To bari ki ji na gaya miki, wallahi ke baki isa ki ce zaki ɗau kuɗi ki bani ba. Na fa fahimce ki fa ko abu ni buni aka yi abu ki ce mun ga kuɗi ko ga abu, haka ake?
Haba Sauban, kuɗi na ɗauka na baka ka ƙi karɓa, to shikenan babu matsala, wannan matsalar ka ce, ni zan tafi, in na dawo ma yi magana a gida, bai kamata ka tsare ni a titi ka dinga mun maganganu ba, har mutane hankalinsu ya kawo kanmu su fahimci me muke yi. Kaga tafi.
Khadija, ina so ki sani aure yana da daraja. Ko bari ki ji na gaya miki, wallahi Khadija, duk macen da ta fito daga gidan mijinta ko ta fito ko teleke ko shiga maƙotan nan da ke yi ko ta fito unguwa ba tare da izinin mijinta ba ko wallahi mala'ikun rama suna tsine mata albarka. A rana fa Khadija ba na iya irga sono ke fita da izini na ba ta izini na ba. Duk lalacewa ta komai babu na ni mijinki ne, kuma dukkan ya mace dole ta bi mijinta. Idan kika bi mijinki zaki albarka, domin Allah cewa yayi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Wannan maganar ba magana ta bace ba, magana Allah subhanahu wataala ce, saboda dukkanin mace a ƙarƙashin namiji take. Dan haka na gaya miki yanzu ki tafi gida.
Sadaqallahul azim, sai na dawo. Bye bye.
Ba dan umarnin iyaye ba, da ban yi kuka ba, gashi zaɓin da suka yi min nisan ban yi dace ba. Amma jalla na nan hanyar shi ba za ta yanke ba. Wataran shi ne zai bani ba zai yi gori
Malama, alhamdulillah.
Ya kwana biyu.
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah.
Eh, to abin da ya kawo ni magana auren yarinyar nan.
Eh,
Shine aure dai yanzu dai a taƙaice dai an fasa.
an fasa.
An fasa.
Amma dai lafiya ko?
A'a, ni abin da ya faru ba lallai sai na faɗa ba. Kawai dai abin da suka buƙata kuɗin da suka kawo da aure da suka kawo mayar musu da abinci. To shi ne ka san ne kuma hankali na kwance tunda na san kuɗi suna gurinka.
Gaskiya ne.
Kai na baka adana mu.
Allahu qadiran ala ma yasha. Allah mai yin yadda yake.
Haka yake.
Wato idan Allah ya kaddara abu zai faru, sai ya faru.
Eh. Sai ya faru.
Idan kuma Allah ya kaddara ba zai faru ba, to duk yadda za a yi ba zai faru ba.
Ina wane mutum? Lafiya. An ga mijin amarya.
Wannan ai ƙanwar matata ce. Matar tawa ta tafi unguwa sai an jima za ta dawo.
Ko da na ji.
Wato kuɗin nan matata na baiwa ajiya domin kada a samu matsala.
To.
Sai na ba ta na ce ta aji.
Eh.
To amma yanzu tunda tana gidan biki, idan Allah ya kai mu da daddare in ta dawo zan ɗauko in kawo ma har gida.
To. Eh. Dare ko magariba?
A'a, ai ka san mata in suka je biki sun san da ka su.
Eh, to haka ne.
Eh, ai gara in ɗauki daren domin kan in ce ma magariba kuma kai ta sa rai baka ganni ba, ba su dawo da wuri.
Ina. Eh, eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
To, daga nan zuwa dare ko?
In Allah ya.
To ba damuwa. To ba damuwa.
Masha Allah.
To shikenan, to shikenan.
Madalla.
To shikenan.
Mrs. Kwakwatawa Kori, kunne salama alaikum, harshe ya amsa. Koren Mrs. Kwakwatawa yana da ɗanɗano da gamsarwa, yana sanya mai gida yi wa uwar gida murmushi.
Kwakwatawa kori mafi inganci.
Tuna da suna.
Mrs. Kwakwatawa Curry Powder.
Kwakwatawa Kori.
Mrs. Kwakwatawa Fori Foda shine zai inganta muku ɗanɗanon miya. A nemi Mrs. Kwakwatawa Foda domin inganta zaƙin miya.
Ina ma'aurata, musamman mata, waɗanda suke son inganta soyayyarsu da mazajensu, ki ƙoƙari ki yi amfani da Kwakwatawa Kori Don inganta soyayyar mijinki yau da kullum.
Za ka same shi a duk faɗin shagunan da ke ƙasar nan masu sa girki ƙanshi ya canja kala da garɗi, to ka nemi
Mrs. Kwakwatawa Kori yana nan a dukkanin shaguna.
Duk matar da ta san kanta take kuma so ta burge mai gidanta in dai wajen girki ne, to za ta yi amfani da wannan kori.
Ina masu sai da gidajen sai da abinci ko ku abincin biki.
Duk inda ka sani a cikin jihar Kano akwai shaguna ko ina kai a faɗin ƙasar nan ma gaba ɗaya Najeriya za ka iya samun shi a dukkan jihar da kake ci.
Za ka iya samun sa a manya-manyan kantina da gurin 'yan tebur. Kwakwatawa Kori. Ras!
Mrs. Kwakwatawa Kori yakan sa mace ta mallake mijinta. Za ku iya samun sa a MT Light da ke kan titin zuwa Kuntau, ko kuma a Kafi Sito da ke kan titin Ɗorayi ƙarshen waya, ko kuma ku je Madaha da ke kan titin Ɗorayi, Albarka Store da ke kan titin Sharaɗa Gadar 'yan Mata, ko kuma Jujin Labu Supermarket da ke kan titin Biyu Road. Za ku iya samun sa a kowane shago da yake kafatanin jihar Kanon Dabo. Mrs. Kwakwatawa Kori, ga ɗanɗano ga gamsarwa.
Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko.
Mai Gurasa General Furniture Enterprises ke yi muku albishir yayin da kuke buƙatar haɗaɗɗun kujerun zama zamani mu je zuwa tankama tankaman gadajen alfarma, dining table da sauran ƙyalƙyalin kayan furniture. A can ne za ku baje kolin ganin su reras masu inganci da nagarta. Mai Gurasa General Furniture Enterprises shelantawa suke ƙwararrun gwanayen karɓar kwangilolinku, shirya gidajenku da kujeru, gadaje, dining table, shirya muku kicin kicin, kantotinsu, samfuran 'yan yayi, dakon kayan da kuka saya, kai muku ko ina a Najeriya da makwabta har da garuruwan Yamai, Zinda, Ratsawa zuwa Agadas. Sannan suna karɓan kwangilolin yin kujeru da gadaje da sauran kayan fanica daban-daban. Mai Gurasa General Furniture Enterprises na dab da KCC da ke kallon Lale Cinema kan titin Aminu Kano a birnin Kanon Dabo, ko ku kira 080
38485933 ko 08034141480.
Kayan furnitures akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai Gurasa Furnitures, a yanzu su ne na ɗaya. Ku zo mu sai kayan furnitures, akwai su da karko a Mai.
Salamu alaikum. Amina. Amina.
Lafiya kuke kira na? Ke lafiya?
Mai kuɗin nan ne ya zo karɓa ajiyar kuɗinsa.
To an taɓa 10,000 a ciki, kuma kai ma ka san an taɓa 10,000 a ciki.
Kin ɗauko min 40,000 ɗin. Ni zan je in nemi 10 in cika bashi.
Sweetie, ka san mene?
Amina, zancen suwitin nan ƙyale shi, ba ni in je in nemo masa kuɗinsa tukun. Ba na son asiri na ya tono.
Ka san me, sweetie? Magana ta gaskiya, na kashe kuɗin nan.
Kin kashe?
Na kashe kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me a ciki an taɓa kuɗi?
Me a ciki? Ni ban ga wani abu wallahi. Kai ba abin alfaharin ka ba ne muka gama a gama ta ka tafi kowa cinyewa a gidan biki? Haba.
Amina. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa subhanallah. Ai
Malabaran.
ina zuwa gida aka ce mun ka zo nema na.
Wannan haka yake.
Sai na ce to yanzu abin da za a yi bari in zo in same ka, amma dai lafiya ko?
A'a, lafiya ƙalau. Ai wasu kuɗi ne aka kawo mu. To na auren yarinyar nan.
To.
Yauwa, to 100,000 iyayen yaron suka kawo. To ita mai ɗaki na sai ta ce tana da buƙatar in ba ta 50,000 a ciki domin za ta yi saye-sayen kayan ɗaki. Sai na ce to shikenan, da na ware na bata sai na dinga ɗarɗar a zuciyata. Cewa kai kafa in bar kuɗin nan in je in taɓa, tunda kaga ai abu ne na jin kunya.
Ƙwarai.
To Malam Labaran, duk garin nan an san ka da amana. Kuma dama an ce addil amanata alaman i'timannaka, ka ba da amana ga wanda ka san zai kiyaye maka ita ba zai tozarta ta ba. To kuma Malam Labaran, duk garin nan an san ka akan riƙon amana. Gashi dai baka da shi, amma kuma ba za ka iya taɓa amana ba.
Haka.
To shi yasa na ga ba wanda ya cancanta in kawo wa wannan ajiya in ba kai ba. Ka gan su. Za ka iya kirgawa ma domin ka tabbatar. Duba da kyau. Duba da kyau, duba da kyau.
Goma goma ne?
Eh, goma goma. Goma, ɗauri biyar ga su. Ai dan ka tabbatar ai. Eh, duk haka suke, duk haka suke. Ka duba da kyau.
In dai goma goma ne sun cika.
A'a, goma goma ne. Ai dan ka tabbatar ka san su kuɗi haka suke. Ka tabbatar da yadda suke aka baka haka za.
To ba matsala.
To, to, to shikenan, to godiya nake.
Madalla. To ni zan koma.
A huta lafiya, a gaida gida, a gaida gida.
Madalla, ba komai, ba komai. Madalla.
Na gode, na gode, na gode.
Amina, ina za ki na ga kin ɗauko mayafi?
Can jin ne maka din da kuɗin ka suke. Sau na gaji da wannan hayaniyar da kake mini.
A'a, ai ba za a yi haka ba Amina. Koma ɗakin mijinki na aure ki ci gaba da zamanki. Ni zan fita duk buga-bugar da zan yi. Zan san yadda na yi na nemo masa kuɗi.
Ba sai in je nemo maka kuɗin ka ba sai babar na kake da masifa sai ka ce wani ba za a ba shi kuɗin shi.
A'a, koma ɗakinki.
Amma jalla na nan hanyar shi ba za ta yanke ba. Wataran shi ne zai bani ba zai yi gori ba.
Sannu fa.
Ai yau dai na ce bari in zo in kawo yayata ziyara. Tunda ita ta kasa kai min ziyara, kin ga na kwashe ladan.
Allah sarki. Ai ba haka ba ne. Allah ne bai nufa ba da na zo.
A ai kwa dai. Kausar, gaskiya falon naki yayi zafi da yawa.
Zafi kuma?
Eh mana.
Ai da yake ba su ba mu wuta sosai wallahi shi yasa.
Allah sarki, to ki ringa tada jin mana.
Jen.
Eh?
Ni yar Jen. Ai ni tun da nake a gidan nan ma ban taɓa tada injin ba.
Kin gani kuma da na ga ba zan iya ba, zafi ya min yawa. Na ce to gaskiya ba zai yiwu ba, ya kamata a kawo min jen. Yana fita washe gari ya dawo min da jen. To da ya kawo kuma fanka ba ta min iska yadda nake so. Na ce to gaskiya shi ma ya kamata a canja min. To yana fita ya zo min da AC har da mai haɗawa ma a take.
Kuma kin ga yanzu ana ɗauke wuta. Inji na 24 hours ina da cikin sanyi.
AC da inji? Shi soban nan?
Shi ɗin.
Allah sarki, muku nan sai fama muke da mafaici.
To gaskiya abin da yake baya kyautawa. Ya kamata a ce da ni da ke duk ɗaya ne. Kowanne ya dinga biya masa haƙƙinsa. Bai kamata ni ya mun ke kuma ya zo baya miki ba, gaskiya ya canja bai kamata ba.
Allah sarki. Ba komai ai, kusa sai labari. Kin ga muna ta magana na manta ma ban kawo miki ruwa ba? Bari in kawo miki ruwa ki sha ko?
Shar hawaye Kausar, ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Shar hawaye Kausar, ki sawaran ki salama, komai na da iyaka, wataran sai labari.
E zuciyata da ruhin jikina suna ƙaunar ki.
Zuciya Khadija.
Ta yaya zan jure idan an kace yin barki? Kausar shakurminki, cire damuwar duka ranki, daga abin da kike so ba zan kasa yi miki shi ba.
Bismillah fa. Ga ruwa.
Mar'atu Saliha
Me zan gani?
Kamar yaya fa?
mai wanke zuciya, ni fa ina nan da ke da'iman ba za mu yi rabo ba.
Ai ni bana amfani da wannan ruwan. Ai ko da ya kawo min wannan ya wani kwaso ya kawo min. Na ce, Sauban me zan yi da wannan? Me za mu yi da shi? Wanka za mu na yi da shi ko me? Ya ce wai sha. Na ce haba Sauban, ba zan sha wannan ruwan ba. Haka ya kinkima abin sai ya koma da shi ya je kawo min ruwan roba katan 10 har da lemuka kala kala. Kuma a ce ke bai kawo miki ba? To gaskiya dai Sauban ya kamata ya gyara. Ya kamata a ce ya dinga adalci. Kamar yadda yake nuna min kulawa yake min abin da raina ke so, ke ma ya kamata a ce yana miki. Bai kamata a ce yana min ke baya miki ba gaskiya. Hakan gaskiya hakan bai dace ba. Ya kamata ke ma ya dinga baki haƙƙin ki.
Allah sarki.
Ni bari in tashi in koma don gaskiya bai san na fito ba. Dama na ce bari in zo in gaishe ki sannan na ɗan zagaya na ga gari sannan na koma.
Ya za ki tafi? Da wuri haka?
Kausar shakurminki, cire damuwar duka ranki, daga abin da kike so ba zan kasa yi miki shi ba.
To, bari in raka ki ko in taka miki.
Mar'atu Saliha mai wanke zuciya, ni fa ina nan da ke da'iman ba za mu yi rabo ba.
Tafiya da wuri haka.
Wallahi gwara in
Tsaye tsaye tsaye.
Ai da kin koma ma ba komai, na gode.
Aminu wa alaikum salam. Hajiya ƙawata. Sannu da zuwa.
Lafiya.
Ya gida? Ƙawata. Ya ne? Shiga ga nan zuwa yanzu.
Kausar,
Kar ka kasa azanci, addu'o'in ta alkhairi ne.
Kausar,
Umarni na iyayen ka bi shi ba zana na ba.
Kausar.
Na san kana so na
Bari in tafi. Kin san na ce miki Sauban bai san na fito ba, sannan na aje mai lafiya a waje saboda yau ban yi direbin ba, na bar mota na a gida.
Oh to, mun gode fa. Za ki ji ni insha Allah.
Komai yayi zafi maganin sallah. Sarki buwayi mai taimako.
Assalamu alaikum. Ƙawata. Kina nan kina huta.
Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan mata.
Amarya. Waye amaryan? Sannu. Ina gajiya, ya gida?
Yawwa sannu.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Ya jin daɗi. Kwana biyu. Kin ɓoye.
Alhamdulillah. Ƙawata wannan kuma fa, a ina kika samo ta?
Waccan wadda kuka haɗu wai? Ai ita ce amaryar Sauban.
Wannan ɗin? Wannan daga ganin ta 'yar duniya ce, don idonta a buɗe yake.
Wannan ɗin?
Mar'atu Saliha mai wanke zuciya, ni fa ina nan da ke da'iman ba za mu yi rabo ba.
Ikon Allah. Lokacin da wani ya samu abu ya raina, lokacin wani in ya samu sai ya godiya.
Me ya faru?
Ƙawata, kin ga wannan fiye watan da kika ɗauka kika sha?
Gaba ɗaya nufin Allah ne.
To matar Sauban na kawo wa. Kin san me ta ce min?
Wai ai su sun fi ƙarfin shan wannan fiye wata. Wai Soban, Soban dai Soban mijina, kin gane shi dai ko? To Soban da kanshi yake siya masa katan katan ɗin ruwa da na lemu yake aje masa, shi suke sha ba fiye wata ba. Wai ƙawata, hada AC da sabon injin duk Soban ya siya. Ya ba mu cikin zafi.
Kausar kenan. To ke me kika fahimta a cikin zantukanta?
Ai ƙawata gaskiya kawai abin da ta faɗa ke ba kin san gaskiya ne.
Ƙawata, ki sauka daga wannan gwadaben da ta ɗaura ki. Wataƙila zuwa ta yi ta haɗa wani kisisina domin a raba ki da mijinki. Ki dinga lissafa magana kafin ki faɗe shi.
Kuma fi ƙawata, wallahi sai yanzu hankali na ya kai ga haka. Ai na rantse miki da Allah da na ɗaukar ziga na ɗaura a kaina. Ki san me nake jira? Jira nake Sauban ya dawo in gaggaya mishi magana.
Ita ko kin ji tsautsayi ya sa ki buɗi baki ki gaggaya masa magana ya ce ya sake ki. Kin ga ita haka take so.
Kuma fa ƙawata. Kai amma wallahi na gode ƙawata, ina godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kin ga me yake so ko da yake ma na san favorite ɗinki. Ko kin canja ne? Shinkafa da wake ko? Bari in je in
Ki sawaran ki sukuni, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Share hawaye Kausar, ki sawarin ki salama, komai yana da iyaka, wataran sai labari.
Bayar Allah, bayar Allah. Ya ina ta magana kuma so nake ki bani dama domin mu kulla wani abu tsakanina da ke. Ina ta magana kin yi banza da ni. Ya za a yi haka?
Haba bawan Allah. Lafiya tun da sai bi na kake kana mun magana kana magana, mene me ya faru?
San ki nake domin so nake ki bani dama akwai magana da za mu tattauna ni da ke.
Ka san ni din wace ce?
Wace ce ke?
To ina da aure. Ni matar aure ce.
Matar aure? A goshi ake rubuta matan aure? Ni ban ga alamar ke matar aure ba ce a nan. Don haka don Allah ki bani dama ki yi wata magana.
Kaga dan Allah dakata. Na ce maka ina da aure, ina da aure, ka ƙyale ni mana.
Baiwar Allah, ba ke ce muka haɗu da ke yanzu a gidan Kausar ba?
To ni ce sai aka yaya.
Ke matar aure ce, bai kamata kina tsayuwa da wasu maza a kan layi ba.
Dan Allah afwan, wallahi ban san matar aure ba ce ki. Amma dan Allah na annabi ki haƙuri.
Komai yana da iyaka, wataran sai
Haba, ni mutane na rasa gane kansu. Na ce masa ni matar aure ce, ni matar aure ce, amma ya ki. Kai.
Wannan shigen bai dace da ke ba, saboda shige ne irin na 'yan duniya.
Ke da Allah dakata. Menene a wannan shigar tawa? Haka na ga daman yi kuma haka zan ci gaba da yi. Don haka malama kar ki takura mu. Kin ga tafiya na.
Allah, Allah ka shirye mu.